Ciki mai kau da hushiya. Ki na ba komai nau mallakin ki ne ba na sauyawa. Sai da ke zan rayu, in babu ke ba na ko numfasawa. Makin hali na yau aure, wacce ke burin bauta, wacce ke jin tsoron Allah a dukkanin lamura nata, wacce ta ɗau zama na aure bauta ta sarki ba bauta, wacce gona take uzuri a kai na tayo jarumta. Matata. Matata. Ke ce nake wata kina a dole ne na yaba maki, don kwatan kamin aure na da ni da ke kin sha tsaki. Ba ki ɗaukar zigar ƙawaye a kai na kin kafa dokoki. Ki ba ki so a taɓa maki ne da an taɓe ni ki yo birki. Ina yabanki ana cewa santi na aure nake yi wai, masu cewa wai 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 kuma cire dan yau ba wai. A bana shi santin aure ne hakan ya zo mani ne ba wai, mai kama da zuwa ka aika da an gane ke kin wuce wai. Cikin gidana kowane aiki na ki zan sanyo ɗamara. Wanke-wanke na yi maki kafin ki girki na yi shara. Zan kusanta a kusa da ke na zan wata ke ce zara. Ban buƙatar nesa da ke tunda na ɗau allura. Da wanne suna za ni kira ki tunda na zama angonki? Na ce da ke hobi na ko diya kin wuta yar sarki. Kallon ki ke sanyawa in zugum ina wani mamaki. Balle kin dara min sai na ji na shauki. Ke ce kika yi mani dungatan da ba ɗiyar da ta yi mani shi. Kin ban kulawa kan komai sannan akai na kike kishi. Raina idan aka ɓata min kice kike mani rarrashi. Kice kike saita mani rai da zuciya ta tabar nishi. Matar aure na sirrina, farin ciki mai kau da hushiya. Ki na ba komai nau mallakin ki ne ba na sauyawa. Sai da ke zan rayu, in babu ke ba ni ko numfasawa.